والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da sake haɗuwa a daidai wannan lokaci da muke ci gaba da kawo muku tafsirin Alkur'ani mai girma daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shara Sabarin Gusau ta jihar Zamfara, wanda babban limamin wannan masallaci a Sheikh Sa'id Ali Bukhari Gusau ke gabatarwa, tare da madafakin Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano. Yau ne muna Laraba 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda haka ya daidai da 20 ga watan huɗu na shekara ta 2022. Yau za mu tashi aya ta 181 cikin tafsirin Suratul A'raf har zuwa abin da Allah ya so. Da fatar Allah ya mana mawafaka. Karmaka Allah, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. وأملي لهم إن كيدي متين.
وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. Kuma daga cikin waɗanda muka halitta ummatu, akwai wata al'umma wato mafificiya, yahduna bil haqq, suna shirya da gaskiya, wato suna aiki da gaskiya, wa bihi ya'dilu, kuma da gaskiyar suke adalci cikin hukunci. Wannan bayani ne na zaɓaɓɓun wannan al'umma. Cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda Allah ya zaɓa, ya fifita, ya bayyana da kadarinsu da matsayinsu da falalarsu. Abu na farko kenan. Ko ya zama ita al'ummar gaba ɗaya ake magana, domin malaman tafsiri sun ta ƙoƙarin fitar da bayanin wace al'umma ce wannan, tunda Allah ya ce wa mimman khalaqna ummatu, cikin halittun da muka yi, wato na mutane, akwai wata al'umma yahduna bil haqqi, suna shirya da gaskiya, wato suna aiki da ita, wa bihi ya'dilu, kuma da ita suke adalci a wajen hukunce hukuncensu, a kotu ne, a harkar zamantakewa ce, to suna hukunci da gaskiya. To wata al'umma ce wannan al'umma? Ibn Jauzi a cikin Zadul Masir ya ce malamai sun yi magana huɗu akan bayanin wace al'umma ce Allah ke nufi mai wannan kadari, wadda cikin al'ummomi Allah ya zaɓe ta, ko cikin ita al'ummar Allah ya zaɓe wani yanki daga cikinta. Wace ce?
Yace magana ta farko an ce almuhajiruna ne wal ansar wa tabi'una lahum bi ihsan, sahabbai kenan da duk wanda suka biyo bayan su da kyautatawa. To wa'anda su Allah ke nufi da wa mimman khalaqna ummatu, daga cikin wa'anda muka halitta akwai wata al'umma, wato mafificiya, al'umma mai kadari, mai falala, mai matsayi, mai daraja a wajen Allah. To su ne muhajirai da al'ansaru da duk waɗanda suka biyo bayansu. Kenan wannan sai ya zama daidai da cewar Allah: wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. To sai zama wa'anda Allah faɗa a cikin wannan aya wasabiquna al-awwaluna su yake nufi a nan da cewa wa mimman khalaqna ummatu, sai zama wanda suka yi makowa rigagi cikin muhajirai da ansaru da wa'anda suka biyo bayan su da kyautatawa. To su Allah ke nufi da cewa wa mimman khalaqna, daga cikin wanda muka halitta, ummatun, akwai wata al'umma wanda ya haduna bil haqqi wa bihi ya'dilu. Zance na farko kenan. Masu wannan zance sun kafa hujja da wani hadisi, duk da hadisi na da rauni kamar da bayanin zai zo. An ce lokacin da manzo Allah karanta wannan aya ya ce wannan al'umma ce tawa, kamar yadda Allah ya zaɓi al'ummar Annabi Musa, ni ma Allah ya zaɓi al'ummata akan sauran al'ummomi gaba ɗaya. To sai hadisi na da rauni. Magana ta biyu suka ce dukkanin al'ummar annabi ake nufi, ya an auna ta da sauran al'ummomi. Wannan ma yana da dalilai a cikin Ƙur'ani, domin dalilai daban-daban na Alƙur'ani sun nuna fifikon al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam akan sauran al'ummomi. Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nas wa yakunu rasulu 'alaykum shahida. Haka Allah ya sanya ku mafificin al'umma, kamar yadda fifita ku ya darajarta ku da abubuwa da dama, to haka kuma ya sanya ku al'umma mafi alkhairi a cikin al'ummomi. Kamar da annabi ya faɗa ya ce mu ne cikon al'umma ta 70 cikin al'ummomin da Allah ya halitta, mu ne cikon al'umma ta 70. Sannan mu ne muka duk sauran al'ummomi, mun fi duk sauran al'ummomi, duk da mun zo a ƙarshe, amma mu ne a farko a lahira. A duniya wajen halitta mu ne na ƙarshe, amma a lahira mu ne na farko a wajen shiga aljanna. Abu na biyu, Allah ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana Ahlul kitabi lakana khayran lahum. Ku ne mafificin al'umma wadda aka fitar dan amfanin mutane. To wannan yana cikin ma'anonin wa min ummatin wa mimman khalaqna ummatun, sai zama al'ummar annabi gaba ɗaya ta ake nufi a nan. Magana ta uku aka ce annabawa ne, annaba da manzanni su ake nufi da wa mimman khalaqna, daga cikin waɗanda muka halitta ummatun, akwai wata al'umma, su ne annaba da manzanni, yahduna bil haqqi, suna shari'a da gaskiya, wato suna aiki da gaskiya, wa bihi ya'dilun, kuma da gaskiya suke adalci a wajen hukunci. Magana ta huɗu, to ga kuma kan annaba kaga ai ba a gwama su da kowa, su sun fi kowa. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. Sannan Allah ya ce Allah yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Daga annabawa zaɓen Allah ne a cikin halittu, kaga annabawan da ke su. Abu na uku, na huɗu suka ce malamai ne cikin al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zaɓi malamai, da haka su yake nufi da wa mimman khalaqna, cikin wa'inda muka halitta ummatun, akwai wata al'umma, wato malamai kenan, Yahduna bil haqqi, suna shiriwa da gaskiya, wato suna aiki da ita, wa bihi ya'dilu, da kuma gaskiyar suke hukuncin adalci tsakanin mutane. To inda su ne zantuka guda huɗu da malaman tafsiri suka ambata wajen fassara wannan aya. Abinda a daidai shine al'ummar Annabi gaba ɗaya ita ake nufi idan an gwama ta da al'ummomin da suka gabata. Kuma ji wannan da kyau? Abu na biyu, in kuma aka zo cikin al'ummar, in an zo cikin ita al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma a nan ma akwai ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilu, su ne Ahlus sunna. Ka ga ma kowa wannan. Cikin al'ummar Annabi akwai al'umma da aka fifita, aka darajanta, aka bayyana da kadarinta, aka bayyana da shari'arta, aka bayyana da cewa ita kaɗai ce akan daidai, su ne Ahlus sunna. Na akwai mai jari ya fito yanzu mu shi? Akwai? Domin ya tabbata a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito, hadisin Muawiya ibn Abi Sufyan, wanda Ibn Kathir ya kawo shi ƙarƙashin wannan aya, ya ce wata al'umma ko wasu jama'a cikin al'umma ta ba za su gushe ba akan gaskiya, duk wanda ya tabar da su ba zai cuta musu ba, wanda ya saba musu ba zai cuta musu ba har alƙiyama ta tsaya. Su wane ne? Dole ku faɗa. Ahlus sunna ne. Shi yasa Ahmad bin Hanbal ya ce in ba malaman hadisi ba ne, wato in ba Ahlus sunna ba ne, ni ba san su wane ne ba. In dai ba Ahlus sunna manzo Allah ke nufi da wannan hadisi ba, ya ce ni ba san su ake nufi ba kenan. To idan ana magana akan al'ummomi, idan aka gwama al'ummar Annabi tsakanin al'ummomi, to ita ce ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. In an dawo cikin gida, cikin al'ummar Annabi kuma Ahlus sunna ne. Haka wallahi kada, kada, kada jirgi ya bar ku tasha. Wallahi kowa ya zama Ahlus sunna. Ka fahimci Qur'ani da sunna bisa ga fahimtar magabata, salafus salih. Da wannan ne kawai ake samun tsira. Duk wanda bai kan wannan tafarki ya gama kowa batacce ne. Wallahi tallahi, duk wanda bai kan tafarkin Annabi da sahabbai, wannan mutum batacce ne. Annabi ya faɗi cewa za a dare gida 73. Gida guda ne asali, to za a samu nasu ɓaɓɓalle a cikin gidan su zama su 72. Sai ce dukkan su ‘yan wuta ne, sai gida ɗaya, sai kashi ɗaya. Aka ce su wane ne? Ya ce ma ana alaihi yau wa ashabi, wanda suke kan kwatankwacin abin da nake kai yau da sahabbaina. Wasu ‘yan bid'a saboda jin haushi sai suka rauna hadisin. Kuma ce ƙaryar ku, wallahi hadisin ya inganta, ya tabbata da hanyoyinsa. Tabbataccen hadisi ne wannan. To wannan shine ma'anar wa mimman khalaqna, daga cikin waɗanda muka halitta, ummatun, akwai al'umma mafificiya tsarkakkiya wacce ke kan daidai, yahduna bil haqqi, suna shiriya da gaskiya, wato suna aiki da gaskiya, wa bihi ya'dilun, kuma da shi suke adalci. Qala Ibn Kathir rahimahullah, yaqulu ta'ala wa mimman khalaqna, ay min al-umami. Ibn Kathir ya ce daga cikin waɗanda muka halitta, wato da Allah ya ce daga cikin waɗanda muka halitta, sai Ibn Kathir ya ce min al-umami, cikin al'ummomin da suka gabata, ummatun, akwai wata al'umma, qa'imatun bil haqqi qawlan wa amalan, wadda take tsaye akan faɗar gaskiya da aiki da gaskiya. Yahduna bil haqqi yaqulunahu wa yad'una ilayhi, suna faɗar gaskiya suna kuma kira zuwa gare ta. Wa bihi ya'dilun, ya'maluna wa yaqdun, kuma da gaskiya suke aiki, kuma da gaskiya suke hukunci a kotu da sauran wurare gaba ɗaya. Wa qad jaa fil athar, Ibn Kathir ya ce ya zo a cikin hadisai, anna al-murad bi hadhihi al-umma al-madhkurati fil aya, abin da ake nufi da wannan al'umma wadda aka ambata a cikin wannan aya, hiya hadhihi al-ummatu al-muhammadiyya sallallahu alaihi wasallam, ita ce wannan al'umma ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Qala Sa'id, عن قتادة في تفسير هذه الآية: بلغنا أن نبي الله صلى الله عليه وسلم كان يقول إذا قرأ هذه الآية. سعيد ya ce Qatada ibn Di'ama Sadusi da ya zo fasara wannan aya ya ce labari ya zo mana cewa annabin Allah mai tsira da amincin Allah ya kasance yana cewa in ya karanta wannan aya, wa mimman khalaqna ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Duk lokacin da manzo Allah ya karanta ayar sai ya ce hadhihi lakum, wannan aya ta ku ce ya ku al'ummata, da ku Allah yake nufi da ita. Wa qad u'tiya al-qawmu min bayni aydikum mithluha, kuma akwai wasu mutane da suka gabace ku an ba su kwatankwacin ta. Sai ya karanta wannan aya, wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun, wanda makarantu ta a baya. Cikin mutanen Annabi Musa, bani Isra'ila kenan, akwai wata al'umma da take shari'a da gaskiya kuma take adalci da ita. Yadda aka fifita wannan al'umma, haka bani Isra'ila sun samu irin wannan fifiko, amma su a zamaninsu ne kawai, a zamaninsu ne kawai. Kamar da Allah ya cikin suratul Baqara: ya bani Isra'ila kuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. Ya ku bani Isra'ila, ku tuna ni'imar da na yi muku, na kuma fifita ku akan talikai. To talikan zamanin su abin bai wuce su ba, bai wuce zamanin su ba. Amma mu al'ummar annabi ta fi kowace al'umma ba kamata. Shi yasa annabawa da yawa suka yi fata su zama cikin wannan al'umma. To wajen daraja da kadari da falala da matsayi ba kamar al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai dai shi wannan hadisi, Imamu Tabarani, Imamu Tabari, shi kuma malaman tafsiri Ibn Jarir shi ya kawo shi a cikin tafsirinsa. Sai da hadisin mursal ne, domin ji Katada shi ya ce labari ya zo mana daga annabi. Katada ko tabi'i ne, tabi'i ya jingina magana ko aiki ga manzon Allah, ana kiran wannan a wajen malaman hadisi mursal. Abu na farko ke. Na biyu, hadisi kuma da'ifi ne. Dama mursal yana cikin kashe-kashen hadisi da'ifi. Sannan akwai wasu illoli daban-daban, domin Ibn Jurayj shi ma illa ne a hadisin, domin ruwa ce mu'dala ce. Sannan ga Hajjaj ibn Artat, Hajjaj ibn Artat shi kuma da'ifi ne. To wayannan illoli su suka sa wannan hadisi ya zama mai rauni. وقال أبو جعفر الرازي عن الربيع بن أنس في قوله تعالى: وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من أمتي قوما على الحق لا حتى ينزل عيسى بن مريم متى ما نزل. أبو جعفر الرازي daga Ar-Rabi' ibn Anas a cikin fasarar cewar Allah wa mimman khalaqna ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun, suka ce annabi ya ce cikin al'ummata akwai wasu mutane suna kan gaskiya, za su kuma dore a kanta har annabi Isa ya sauko daga sama, suna nan daram, ba abin da zai canza su. Shi ma wannan hadisi hadisi ne mursal. Ibn Abi Hatim a cikin tafsirin sai ya kawo shi kamar yadda hakan yake cikin Ad-Durrul Mansur, Ad-Durrul Mansur, daga Rabi' dan Anas. Shi ma wannan mursal ne, domin Rabi' dan Anas shi yace annabi ya ce, shi kuma a tabi'i ne. Sai dai hadisin ya inganta ba da wannan siyaki ba. Hadisin ya inganta, kuma hadisin wanda ya inganta da irin wannan magana bai ambaci wannan aya ba wanda muka ce wa mimman khalaqna ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Ga kuma hadisin Imam Bukhari zai kawo shi, yace fi sahihaini an Muawiyah bin Abi Sufyan qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a cikin Bukhari da Muslim daga Muawiya ibn Abi Sufyan, kawo mu'minai, Allah ya kara masa yadda, ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina ala al-haq. Annabi ya ce wata jama'a cikin al'ummata ba za ta gushe ba akan gaskiya, la yadurruhum man khadalahum, Duk wanda ya tozartar da su bai cuta musu. Ka san mai tozartarwa? Mutum ya buƙaci taimako, lokacin taimako ka zura mai ido ka ƙyale shi. Cikin dangin mu Ahlus sunna muna samun wannan. Wani ya sa abin da ɗan uwan shi ya faɗa gaskiya ne, ba kuskure, abin da ya faɗa shi ne gaskiya, amma shi sai kama bakin shi ya shiru, wai gudun kada ya bakin ciki, kada ya bakin jini irin yadda ɗan uwansa ya bakin jini. Wani matsala take nan kawai kan ɗan uwan shi ya bakin jini da faɗin gaskiya, to shi ma ba zai so ya wannan bakin jinin ba. Da haka duk abin da ɗan uwansa ya faɗi na gaskiya ba zai taimake shi ba, zai ƙarfafa shi ba, sai ya shiru. To wannan shine mai tozartarwa. La yadurruhum man khazalahum, duk wanda ya tozartar da su baya cuta musu. Wala man khalafahum, haka wanda ya saba musu shi ma bai cuta musu. Dan bid'a kenan, shi dan waje ne, shi ko wancan dan cikin gida ne. To da wanda yake dan cikin gida ya tozartar da dan uwan shi mai gaskiya, da wanda yake dan waje dan bid'a ya tozartar da mai faɗin gaskiya Ahlus sunna, ba wanda zai cutar da Ahlus sunna. An buga an baka Ahlus sunna. Eh, an buga an baka Ahlus sunna. Hatta taquma sa'a, har sai alƙiyama ta tsaya. Kenan za su ɗore kan gaskiyar, ba za su kushe akan ta ba har alƙiyama ta tsaya. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, hatta ya'ti amrullahi wa hum ala dhalik. A wata riwaya manzo Allah ya ce har al'amarin Allah ya zo suna kan wannan gaskiyar. Wato ke tashi alƙiyama kenan ko taimakon Allah. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, wa hum bisham. Manzo Allah ya ce kuma mafi yawan su suna ƙasar Sham, ƙasar Siriya ta yau, da yankin ƙasashen da suke makotaka da ita, kamar Palestine ta shiga, kamar Jordan ta shiga, da dai ƙasashen da suke makotaka da wannan ƙasar. Kuma wannan ba yana nuna can ne kawai suke ba, ko ina suna nan a duniya, ko a matsayin ɗaiɗaiku ko a matsayin taro. Allah zai haɗa su da yawa a wasu wurare, wani wurin kuma zama ɗaiɗaiku. Kun ga, kun fahimci wannan fassara ta Ibn Kathir ta nuna wa mimman khalaqana, cikin wa'anda muka halitta, ummatun, akwai al'umma, yahduna bil haqqi, suna shirya da gaskiya, suna aiki da ita, wa bihi ya'dilun, kuma da suke adalci wajen hukunci. To sai ya zama in an gwama al'ummar annabi da sauran al'ummomi, to al'ummar annabi ake nufi. In kuma ana maganar al'ummar a cikin gida, to Ahlus sunna ake nufi. Da haka wannan falala ce babba ga Ahlus sunna. Sannan duk abin da ba sunna ba daga baya ya zo. To dan me za ka yi abin da ya zo daga baya? In da ana maganar firaku, khawarijawa ne, abin nan, kadariya ne, jabriya ce, shi'a ce, an duk daga baya suka zo. Sai da musulunci ya kammala ya cika, sannan za ka yi wa'annan ƙungiyoyi. In kana maganar ɗariƙu, dukkan su sai da musulunci ya kammala ya cika, sannan aka yi su. In kana magana ƙungiyoyi, har da ƙungiyar ku daga baya ta zo, duk daga baya suka zo. To da haka tsaya ga sunna shine tsira. Kar ka yi faɗa akan ƙungiyar kowa, kar ka yi soyayya akan ƙungiyar kowa, kar ka yi ƙiyayya akan ƙungiyar kowa. Tsaya kana mai bin manzon Allah. Dan duk wani abu daga baya suka zo. Wa mimman khalaqna ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Sannan Allah ya ce, والذين كفروا والذين كذبوا بآياتنا, wa'inda suka ƙaryatar da ayoyinmu, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Za mu dinga bin su mataki mataki ta inda ba su sani ba. Wa umli lahum, zan dinga musu talala, inna kaidi matin, lallai kaidi na yana da tsanani. Wallazina kazzabu bi ayatina, kuma waɗanda suka ƙaryatar da ayoyinmu, su wane ne waɗannan? Malaman tafsiri suka ce ahlu Makka, mutanen Makka Allah ke nufi da wannan, su yake nufi da wallazina kazzabu bi ayatina. Abu na biyu suka ce duk wani mai izgili Da manzon Allah da abin da ya zo da shi cikin Qurayshawa, shi ma shi ake nufi. A dunkule mutanen Makka ake nufi da wallazina kazzabu bi ayatina, amma abun bai tsaya gare su su kaɗai ba, amma manufar ayar akan su ne, amma kuma abin ta kusa ya shafi duk wanda ya karyata ayoyin Allah, Alƙur'ani kenan da sunna, a kowane lokaci, a kowane wuri, domin al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. To tun da ayat tana magana kan mutanen Makka, to hukuncinta bai keɓance su ba. Duk wanda ya irin abin da suka yi, ayat tana magana kan shi. Wallazina kazzabu bi ayatina, wanda suka karyata da ayoyinmu, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Istidraj kalma ce da ke buƙatar fassara, kuma kalma tana daga daraja, daga daraja aka samu istidraj. To me ake nufi da istidraj? Ibn al-Jawzi sai ya lalabo malaman lugha domin su fito su faɗa mana me ma'anar sanastadrijuhum. Sai ɗauko Khalil bin Ahmad, ɗaya daga cikin fitattun malaman lugha, sai ya ce nastadrijuhum yana nufin nastatwi a'marahum fi ighrarin minhum, nastatwi a'marahum fi ighrarin minhum, shine ma'anar sanastadrijuhum. Sanatwi ka kusan ba abin da ke wannan haɗari. Sanatwi a'marahum fi ko ala ighrarin minhum, a dinga nade mutum shekarun shi, yana tafiya, yana manyanta, yana tsuha, amma shi bai jin haka. Gashi mutum na tsuha, yana girma, amma kullum ɗabi'a ta ashe yake yi. Kamar cikin mutanenmu, kaga mutum ɗan shekara 80, 70, shi ji yake ɗan shekara 18 ne. Kaga ɗabi'u na yara tare da shi, wajen magana ka ji wauta, wajen aiki kaga ƙazanta, ba kimci, ba kamun kai. To haka kafirai Allah yake musu, yace sanastadrijuhum, yace za mu dinga naɗe musu shekarunsu, suna girma har wata rana kwaram sai mutum ya ji an tafke shi. Mutuwa kenan, sai ta kawai an tafke shi, bai shirya ba. To shi ne ma'anar sanastadrijuhum, nastatwi a'marahum fi ighrarin minhum. Shi kuma Abu Ubaida, shi ma ɗaya daga cikin malaman lugha, shi ma cewa yi na tadarraju ila shay, an yi tadarraja ila shay fi khufiya qalilan qalilan fala yuhjam alai. Abi mu mutum sannu a hankali, ba za a yi gaggawa kama shi ba. Kamar mutumin da ke hawan bene, in ya zo wajen hawan bene, step step zai hau, ya daga wannan, ya hau wannan, ya hau wannan. To haka za mu dinga bi musu, ba za mu su garaje ba. Kaga mai hawan bene ai ba ɗan kafa yake bai can ƙarshe, in zai sauko ma ba dirowa zai yi ba, zai dinga bi mataki mataki, step step, shine ma'ana ala daraj, zai dinga bin daraj sannu a hankali. To haka Allah ke makafirai, yana bin su sannu a hankali. Kamar kana bin mutum daga baya, kana lallaɓawa, kana so ka kama shi, bai sani ba, har ba zai gudu ba, ba zai sauri ba, don bai sana bayan shi ba. To haka ake nufi da sanastadrijuhum, a bi mutum da baya sannu a hankali, sannu a hankali, can a cafke shi. Haka Ibn Qutayba shi ko cewa yayi an yudhiqahum min ba'sihi qalilan qalilan min haythu la ya'lamun. Za a nan kama su da azaba, yau wannan, gobe wancan, jibi wata daban, haka sannu a hankali ana kuntata musu, su ba su gane ba, ba su gane. Kamar da Allah ya ce wala nuziqannahum min al'adab al-adna duna al'adab al-akbar la'allahum yarji'un. To dandana azaba sannu a hankali, shi ma yana ɗaukar ma'anar, shi ma yana ɗaukar ma'anar sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Haka al-Azhari, fitaccen malamin lugha ɗin nan, kuma Ahlus sunna. Ka san wani rabo da Allah ma Ahlus sunna? Duk malaman tafsiri na farko duk Ahlus sunna ne. Malaman tafsiri da suka fi kowa iya tafsiri, suka rubuta littattafan tafsiri na farko farko, duk ba ɗan bid'a, duk Ahlus sunna ne. Abu na biyu, in ka ga wajen qira'at, duk malaman qira'at Ahlus sunna ne, ba ɗan bid'a ko guda. In dai ana magana na farko, wallahi ba ɗan bid'a. Da an ce maka riwayar wane, in ka bi wannan ka karanta tarjama ta yi, za ka samu cewa Ahlus sunna ne. In ka dawo fiqh, duk malaman fiqh Ahlus sunna ne, ba ɗan bid'a. A'immatul madahib al-arba'a ba ɗan bid'a, duk Ahlus sunna ne. Haka in ka dawo a lugha, malaman lugha duk Ahlus sunna ne na farko. Al-Azhari ɗaya daga cikin su, shugaban su, limamin su. In ka dawo Sibawaihi, namu ne. Wallahi Sibawaihi Ahlus sunna ne. Da haka idan ana magana ilmomin addinin musulunci, waɗanda suka yi tadwinin su, suka tabbatar da su, duk malaman sunna ne, ba ɗan bid'a ko guda. Duk yan bid'a daga baya ne, bayan jirgi ya tashi ne suka zo. Wallahi duk tashi aka baro su, ba su ma tashi ba sai bayan an wuce. Wallahi ba daga Ahlus sunna, ku riƙe sunna, ku kaɗai ne kan gaskiya. Wallahi ku kaɗai ne kan gaskiya, ba wanda ke kan gaskiya wanda ba Ahlus sunna ba. Ku gaya ma wannan kowa, ku gaya ma kowa wannan. To Azhari cikin malaman lugha ne kuma Ahlus sunna ne. Yace sana'khudhuhum qalilan qalilan min haythu la yahtasibun. Za mu dinga kama su sannu sannu. Ƙwarai. Shi wanda ya sai ya tuna mana cewa Allah, awalam yarau anna na'ti al-arda nanqusuha min atrafiha afahum al-ghalibun. Kama mutane da azaba. Haka yanzu in ka lura da ƙasa tana raguwa. Raguwar ƙasa shine yaɗuwar sunna, yaɗuwar tauhidi. Raguwar ƙasar shine raguwar shirka, kau da shirka, sanadiyar yaɗuwar tauhidi da sunna. To irin wannan Allah ke makafirai. To duk wa'annan kalmomi da muka ji suna shiga cikin ma'anar sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Gabanin wa'annan malamai, Imam Ad-Dhahhak, ɗaya daga cikin tabi'ai, shi kuma ya ce sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Sai ce istidraj shine duk lokacin da suka yi sabo sai a ƙara musu ni'ima. Kullama jaddadu ma'siyatan juddida lahum ni'matan. Duk lokacin da suka yi sabo sai kuma ƙara musu ni'ima. To wannan shi ne ma'anar sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Za mu dinga su sannu a hankali, muna ƙara musu ni'ima, suna sabo muna ƙara musu ni'ima, sai su kamar daidai suke, sai can Allah ya cafke su. Wa umli lahum, kuma ina musu talala, inna kaidi matin, lallai kaidi na, makirci na mai tsanani ne. Wani yana daidai da istihza'i, yana daidai da khida, yana daidai da makar. Kamar yadda Allah ya ce wa amhilhum inna kaidi matin. To kaidu, istihza, khida, makar duk sifofi ne da ake jingina ma Allah akan hakikaninsu a lokacin sakamako. Kun fahimci wannan da kyau? Siffar istihza'i, ku tuna ma aya ne istihza'i. Allah yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Kaga Allah yastahzi'u bihim. To kalmar istihza'i, Allah shi ke masu izgili. Ce matsaya da kuma makaru. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Sun yi makirci, Allah ya makirci, Allah shine fiyayyen mai makirci. Da kuma ne khida. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. Suna yaudara Allah, Allah yana yaudara su. Da kuma ne kaidi, ga ta nan, inna kaidi matin. To duk waɗannan al-istihza, al-makaru, al-khida, al-kaidu, duk sifofi ne da ake jingina ma Allah, amma ta fuskar sakamako. Baya halatta a juyar da su daga ma'anarsu. Kar ka ci kamar ma'ana ba ta da daɗi.
Ce kai, ai bai kamata a ce Allah yana makirci ba, bai kamata a ce Allah yana yaudara ba, bai kamata a ce Allah yana kaidi ba, bai kamata a ce Allah yana izgili ba. A'a, yana yi, amma lokacin sakamako. Da haka za ga mafi yawa duk inda Allah ya faɗe su, zai faɗe su sakamako akan abin da ake yi, in istihza'i ne, in makaru ne, in kaidu ne, in kuma khadi'a ce. Wani wa makaru wa makar Allah wa ma yakhda'una illa anfusahum yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. To duk irin wa'annan a wajen Ahlus sunna suna cikin sifofi, amma da kaidi wajen sakamako Allah ke yin su. Da haka kaka juyar da su daga ma'anarsu, yadda Allah ya faɗe su ka faɗe su haka, ba tawili, ba juyawa, ba ɓata ma'anar, ba kuma ɓata ma'anar. Dole ka bar abin yadda yake, sai dai ka sani ba a siffanta Allah da su kai tsaye, kuma ba kuma sauran siffofi ba ne. Ba a cewa Allah makir ko khadi'un, a'a, ba a siffanta Allah da su kai tsaye, ana siffanta shi ne da su kawai a wajen sakamako. Ku riƙe wannan da kyau, kuma ku koma cikin littafin Muhammad Salih bin Uthaymeen a nan kusa kusa, littafin shi mai suna Al-Qawa'id al-Muthla fil Asma'i wa Sifat, la, Al-Qawa'id al-Muthla fil Asma'i wa Sifat al-Ula. Wannan littafi yana da matuƙar muhimmanci, ya yi tsokaci akan wannan matsala gabanin shi. Shekul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim al-Jawziyya duk sun yi bayanin wannan matsala sosai. Kuma za mu ga wannan a cikin bayanin aqidar Ahlus Sunna game da Allah a cikin dukkanin littafin aqida a wajen Ahlus Sunna. Sannan wannan aya inna kaidi matin, akwai kwatankwacin ta cikin Qur'ani, kamar cewa da Allah ke yi hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghta. To daidai da wa umli lahum inna kaidi matin, ina musu talala, kaidi na, makirci na mai tsanani ne. To shine bin mutum sannu a hankali sannan a kama shi. Daidai da hatta idza farihu bima utu, tunda Abu Haka ya ce ma'anar sanastadrijuhum shine duk su kai sabo sai a ƙara musu ni'ima. To shine ma'anar hatta idza farihu bima utu, har idan suka yi farin ciki da abin da aka ba su, suka ga cewa komai na duniya suna da shi, duk abin da suke buƙata suna da shi. Nan akhadnahum baghta, sai mu kama su kwaram, ba zato ba tsammani. Haka cewar Allah wa kadhalika akhadhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhadahu alimun shadid. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana yi wa azzalumi talala, har idan ya kama shi baya kuce mashi. Sai karanta wannan aya, wa kadhalika akhadhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhadahu alimun shadid. Haka kama Ubangiji ka yake in ya kama mutanen alƙarya, kama su kuma mai tsanani ne. قال ابن كثير رحمه الله: يقول تعالى: والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. ومعناه، ابن كثير يقول معنى wannan أنه يفتح لهم أبواب الرزق. Duk waɗanda suka yi kafirci, suka kafirce ma ayoyinmu, sai Allah ya ce sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Ibn Kathir ya ce ma'ana wannan Allah zai buɗe musu ƙofofin arziki ta ko'ina, wa wujuhul ma'ashi fi duniya, ya buɗe musu ƙofofin rayuwa a duniya, komai Allah ya ba su, hatta yaghtarru bima hum fihi, har su ruɗu da abin da suke cikin shi, wa ya'taqidu annahum ala shay, har su yi tsammanin suna kan daidai, su yi tsammanin su kaɗai ne kan daidai. Yanzu ka duba ƙasashen kafiran nan na duniya, manya-manyan ƙasashen nan na duniya guda bakwai, irin su Amerika, irin su Faransa da sauransu, ka ga irin alfaharin da suke yi. Sannan ka je ka za ka komai Allah ya ba su, ba abin da Allah ya rage musu na duniya. To sai sun yi suna ganin kamar daidai suke, sai Allah ya kama su, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce falamma nasu ma dhukkiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay. Da suka manta da abin da aka tunatar da su na tauhidi, kada ta Allah da bauta, sai muka buɗe musu ƙofofin komai na arziki. Hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghta fa idza hum mublisun. Sai Sai muka kama su kwara da suka yi farin ciki da abin da muka ba su, suna ganin shi kenan kamar ba za a yi komi ba. Sai muka kama su kwara, sai ga su sun koma kwatakes kamar ba taɓa yi musu ba. فقطع دابر الذين كفروا فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. Sai gashi an yanke bayan su, an koma kamar ba a yi su ba. Godiya ta tabbata ga Allah ubangiji ta kai da kawai kafirci da kafirai. Wani hada qala ta'ala, da haka Allah ya ce anan: wa umli lahum inna kaydi matin, ay sa'umli lahum, utawwil lahum ma hum fihi. Zai musu talala sannan in kama su. Inna kaidi matin, ay qawiyyun shadid, lalle makirci na yana da ƙarfi. Sannan Allah ya ce:
أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين.
Wannan aya da mai bi mata suna bayani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tsarkake shi daga abin da kafirai suke jingina masa na hauka. Wannan zai yi tsawo, bayani akan wannan zai yi tsawo, da haka za mu tsaya nan.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kamin karɓar tambayoyi, a ci gaba da neman taimakon da ake yi na aikin fada da makarantar sahaba, a jiya an tara ₦7,215. Jimilla kawo yanzu an tara ₦104,710. Allah sa ka alkhairi. Ana zagayawa ga a domin ci gaba da karɓar wannan taimako. A sai tambayoyi. Wannan ce ya karɓar maka dangane da karatun yau kenan, daga al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga daraja sai al'ummar Annabi Musa alaihi salam.
Eh, ƙwarai, lallai a wajen daraja an gwama al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'ummar Annabi Musa, to babu kamar su. Al'ummar Annabi Musa ita ke bi ma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen yawa da falala na.
Wannan yana son malam ya kira ga yan uwa matasa da su ji tsoron Allah, su daina fifita kallon ƙwallo akan ibada, musamman a wannan wata mai alfarma da muke cikin Ramadan.
Wallahi wannan musiba ce babba, kuma gyaranta yana gare mu gaba ɗaya. Dole sai malamai, ɗalibai, sauran mutane, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, manoma, makiyaya da kowa da kowa mun ba da gudunmawa domin kau da wannan matsala. Dole ne uwa su sa ido, malamai su sa ido, sauran al'umma ta sa ido da faɗakarwa da lurarwa. Ƙwallon da wallahi babu alkhairi a cikinta, sharri ce tsaba ta yi. Mutane da dama sun ɓace game da ƙwallo, kamar da Annabi Ibrahim ya ce: inna hunna adlalna kathiran minan nas. Yana magana kan bautar gumaka, ya ce bautar gumaka ta ɓatar da mutane da yawa. To haka kallon wasan ƙwallo ya ɓatar da mutane, ya shagaltar da mutane da yawa. Ka je aikin da babu lada, ka je kallon aikin da zai sa maka son kafiri da ƙaunar kafiri, ka je kallon tsiraici, ka je kallon kuwace-kuwace, ka je kallon haɗaka tsakanin maza da mata da cakuɗa tsakanin maza da mata, ka je wurin da za ka shagaltu daga ambatan Allah, ka je wurin da za ka shagaltu daga yin sallah. Ina alkhairi ga ƙwallo? Ina alkhairi ga 'yan ƙwallo? Za ku yi tsoron Allah matasa. Yanzu ga munan cikin masallaci matasa, inda gidan ƙwallo ne da lunkin ba lunkin yawan kuri a nan. Za ka yan matasa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Kun ji da Allah ke mutane, yana da su a hankali har yanzu ya kama su. Sannan kurciya tana cikin abubuwa guda huɗu da gobe kiyama za a yi tambaya a kansu. Allah sai ya tambayi matashi ta wace hanya ya tsoho da kurciyar shi. Ka kana cikin masu kallon ƙwallo, shekara kana kallon ƙwallo, to sai ka zo ka tsuha kana kallon ƙwallo, aikin banza, ba lada sai zunubi, ga ɓata lokaci, ga kulla gaba da ƙiyayya tsakanin kulob da kulob, ga kulla gaba da ƙiyayya tsakanin gida da gida, tsakanin ma'aurata, tsakanin abokai masoya.
Ga mai da kai wawa. Oh, go. Sannan wauta ke. Ba ta kana Allahu akbar ba ma ta oh go. Duk gida ya ɗauka ko ina ya ɗauka. Wallahi ƙwallo illa ce, aibi ce, fasadi ce, barna ce, bata addini ce, gurɓata tunani ce. Ba ne ta nufin wai ji ƙarfi zai taimaki addinin Allah. Kawai kwaɗai take kawowa, kwaɗan duniya, sannan ta haifar da fasadi. In ka ji abin da ke faruwa na fasadi a cikin ƙwallo da tsakanin 'yan ƙwallon da tsakaninsu da sauran mutane, abin baya da kyau. Da haka ƙwallo illa ce, aibi ce, cin addini ce, ɓata lokaci ce. Sakan guda ya tafi sai Allah tambaye ka kan shi. Sakan ɗaya na rayuwarka, wallahi Allah ba zai bashe ba. Sai Allah ya tambaye ka kan rayuwarka gaba ɗaya, ya karar da ita. Bayan gama maganar rayuwa sai kuma a dawo wajen ƙurciya. Domin lokacin nishaɗi ne, lokacin walwala ne, lokacin ƙarfi ne. To yana da muhimmanci a rayuwa, sai a tambaye ka ƙurciyarka ta wata hanya ka karar da ita. A tambaye ka kuɗinka ta wata hanya ka same su, ta wata hanya ka ɓatar da su. A tambaye ka ilimin ka, ka yi aiki da shi ko baka yi aiki da shi ba. A shi haka akwai aiki. Kuma tambayoyin da sai an karɓa su ba, dole ne sai an karɓa su. Kamar ka san ba a karatu ba jarabawa. In ka zo ka je makaranta ka yi karatu, wata rana cikin jarabawa. Babu jarabawa kan magani ka gane ko ba gane ba. To haka Allah zai tambaye mu dan ya gano mun yi ko ba mu yi ba. Wanda ya san wanda zai wasa. Yanzu gashi jarabawa ba ga wasu ko kwana ba su yi ba. Kwana bai yi saboda shirin jarabawa. So, idan ka kiyamul laili, ka bar kwana da ansa tambaya Allah gobe kiyama. Amma su sun bata maka lokaci. Kuma suna zaɓen lokuta masu kadari, masu daraja. A ce lokaci za a yi ƙwallo bayan la'asar. Lokaci mai daraja a wajen Allah. A ce maka za a yi ƙwallo. Wani lokaci a shiga ƙwallon kafin la'asar. Ba a yi sallar la'asar din ba. Wani lokaci a shiga bayan la'asar, magariba ba za a yi ta ba. Wani lokaci isha ma gaba ɗaya da magariba ba za a yi su ba. Ana ta wajen kallon ƙwallo. To su ne muke da dariya suke muku. Wai kai kana ganin waye ne, ka sa gajeren wando, ka yi aski shedan, kana ganin ka waye, su kuma suna taimaka dariya. Dan so suke ga irin ku sun yawa. Da irin ku sun yawa, to lalaci da ci baya da tabarbarewar tattali, tabarbarewar siyasa, tabarbarewar zamantakewa, tabarbarewar ilimi, tabarbarewar komai ya same ku. Da haka sai da aka yi da ku. Da haka matasa a hir, ka yi alkawari daga yau ka nuna kallon ƙwallo. Ka tuba ka bari. Allah kuma ya taimake ka akan haka. Na'am.
Akwai yan uwa da ke neman malam ya musu bayani game da lokacin da ya kamata a shiga itikafi da kuma lokacin fita.
Lokacin shiga itikafi da lokacin fita duka lokaci ɗaya ne. Wanda ya tabbata a sunna, annabi na shiga itikafi bayan sallah asuba, yana fita kuma bayan an gama sallah asuba. Duk wanda ya tabbata a cikin hadisan da ke cikin Bukhari. Ya shiga itikafi bayan asuba, ya kuma fita bayan asuba. Da haka ana shiga itikafi bayan sallah asuba kuma ana fita bayan sallah asuba. Wannan shine sunna. Amma cewa bayan magariba ba wani dalilin shari'a da ya tabbatar da haka.
Wanda ce matar shi ce ke da awaki biyu, ba ta daure su, suna zuwa gonakin mutane suna ɓanna. Sai ta faɗa ta ƙi, sai ce zai je wurin aiki, in ya dawo ran Juma'a ba ta daure su daga gidan ba, ya sake ta. Ko da ya dawo sai iske ta ɗaura ɗaya ta bar ɗaya. Ya tambaye ta. Ya tambaye ta sai ta ce ta aza guda yake nufi wadda ta fi yawan hita tana ɓannar. Ya auren su?
الطلاق المعلق. الطلاق المعلق. Ratayayyen saki. Matsala ce mai faɗi tsakanin malamai. Wani suka ɗauke shi matsayin rantsuwa. Haka in yi kafara ta isa. Akwai suka ɗauke shi matsayin saki ɗaya. Duk dai maganganu da yawa, wanda da maganganu masu kai yawa, sai da malaman Saudiya suka yi zama na musamman suka tattauna wannan matsala, suka yi rubutu mai faɗi a kanta. Sannan saki akan niyyar miji ake gina shi, ba kan niyyar ta ba ita. Na.
Sannan ya za a yi ciyarwa? Yana iya dafa abinci ko dai zai bayar?
Rashin lafiya malamai sun kasa ta gida biyu. Akwai rashin lafiya da ake fata a warke, to ma'abucinta in ya sha azumi a kanta zai ranka, zai rama azumi ne. Akwai kuma rashin lafiyar da ba a warkewa, an saba ga al'ada irin wannan rashin lafiya ba a warke ta. To me ita idan ba zai iya azumi ba, abin da ke kan shi shine ciyarwa. Hukunci shi zai tashi daga na marar lafiya ya koma na tsoho da tsohuwa waɗanda ba su iya azumi. To duk rashin lafiyar da ta kai irin wannan matsayi ba a iya azumi da ita, kuma an tabbatar da ba a warke ta, da an sha gani da haka ba a warke ba, kuma likitoci amintattu ƙwararru sun tabbatar da ba a warke ta. Likitoci musulmi ƙwararru amintattu sun tabbatar da ba a warke ta. Irin wannan ma'abucinta zai ɗauki hukuncin tsoho da tsohuwa, sai ci gaba da ciyarwa. Ciyarwa kuma za ta kasance mudu ɗaya ko kuma abinci da zai ƙosar da mutum guda, wanda shi ne madadin azumi guda ko yaushe na.
Wannan ɗan ce yana hadda Alƙur'ani, yana gab da haddacewa, ko akwai wata addu'a da zai yi don godiya ga Allah idan ya haddace?
Wallahi ba mu ga wani abu ba, ba mu kuma ji ba wanda za a ce gashi da za a yi da mutum ya haddace Qur'ani. Idan hada Qur'ani ni ma ce babba, mutum ya godiya ga Allah, ya kuma roki Allah ya riƙe masa haddar, sannan kuma ya ta muraja'a sosai kada ya wasa. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rantse da wanda rai na ke ga hannunsa, Qur'ani na suɓucewa fiye da suɓucewa raƙumi, kamar raƙumin da aka bari ba da baibiya zai gudu, don haka hadda take. Da aka yi ta mu'ahada, ya ta ƙoƙarin tilawa muraja'a sosai, ya dinga ƙiyamun laili da Qur'ani. Wannan shine kawai.
Wannan ce akar makalla, daga ina ake fara sahu?
Hannun dama, ko dai daman masallaci ko daman liman. Idan mutane suna da yawa su faro daman masallaci, idan yan kaɗan ne su fara daman liman.
Ko yana halatta idan za a yi sallar tahajjud babu mahaddata a ɗauki Alƙur'ani a duba?
Eh, yana halatta, amma ga liman kawai. Liman kawai yana iya ɗaukar Qur'ani ya duba idan bai haddace ba. Domin wani ya tabbata an samu hakan ga maulan Aisha, Allah ya kara mata yadda. Takan ba shi, takan yakan mata sallah da Qur'ani. Haka babu ne wanda bai haddace Qur'ani ba ya ɗauki Qur'ani ya dinga yin sallar tarawih shi.
Wannan ce menene hukuncin mutumin da ya yi sahur ana sallar asuba, bayan ya gama sai ya fahimci cewa masallatai guda guda ne kawai ba a gama sallah ba?
Wannan matsala ta danganci haƙiƙanin lokacin da ake kiran sallah da kuma lokacin da ake tara sallah. Wasu lokuta wasu wurare ba su damuwa, suka yi kiran sallah babu yaƙinin keto alfijir. Wasu wuraren ma akan tada sallah alfijir ma bai fito ba. Muhammad Nasiruddin Albani ya ce a Jordan sun taɓa bincike suka gano ana gama sallah ta asuba sannan alfijir ya keto bayan minti 15. Kaga yana da kyau matuƙa, ba wai kawai a dogara da kalanda ba ko takardar lokutan sallah. Ya kamata ma su dinga fita suna ganin yaushe alfijir yake ketowa. Amma in ya zama tabbas bai da labari sai da ya gama sai gano an gama sallah, azumin shi lafiya lau, azumin shi lafiya lau. Saboda wannan matsala ta cewa mutane da dama ba su kiyayewa, ba su kiyayewa. Amma yana da yaƙini, kaga wannan nan na matsala take. Amma dai bai da yaƙini, kawai ya gama ne sai ya ji an gama sallah su wurare, azumin shi lafiya ne, ci gaba da azumin shi. Na'am.
Wannan ce malam, kayi bayanin makomar 'ya'yan musulmi waɗanda da rasu ba su balaga ba. 'Ya'yan musulmi da kafirai suka sace tun ba su balaga ba suka mai da su kafirai, idan sun mutu suna kafirai kuma sun balaga, ne hukuncin su? Ko matsayin?
Ai magana ta ƙare, idan sun zama kafirai ai kuma shi kenan kafiran ne, hukunta sun hukuncin kafirai, musamman sun balaga suna hannun kafiran suka kayantar da su, kafiran ne. Allah kare mu, tsare mu.
Me hukuncin matar da ta je aikin hajji ba tare da muharrami ba?
Ta saba ma Allah, ta nemi Allah ya gafara, kuma aikin hajjin ta yayi.
To da kuma ansar wannan tambaya za mu dakata da wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma na yau da kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shan samarin wasu ta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu dora inda muka kwana. A Madadin babban limamin wannan masallaci ya Shek Sa'id Ali Mai Kwano Muso da ke jagorantar wannan tafsiri da madabin Isa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano, yake ce da kuma salamu alaikum wa rahmatullah.